To, daga fagen siyasa kuwa, a yau ne aka fara wato kamfen ɗin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu a tarayyar Najeriya, inda jam'iyyu da 'yan takara suka fara fito da manufofinsu tare da neman goyon bayan al'umma gabanin babban zaɓen da ake tunkara. Kamfen ɗin da ya kasance wani muhimmin mataki wajen baiwa 'yan takara damar bayyana shirye-shiryensu, yayin da jama'a kuma suke samun damar tantance manufofi da cancanta wanda ya kamata su zaɓa a mazaɓinsu. Tun da fari hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanya ranar 19 ga watan Agusta a matsayin ranar soma yaƙin neman zaɓen, wanda hakan zai baiwa 'yan takara damar tallata manufofinsu.
Ni dai shawarar zan ba mutane shi ne a ringa zaɓar mutumin da ya dace, wanda zai kawo mana ci gaba da addinin mu da ya adalci ga kowa da kowa. Ya zo cewa both side, ko na addini, an yi musu adalci a bisa irin abin da ya dace a musu na aikace aikace. Amma ra'ayina shine yadda aka buɗe wannan campaign, to duk mutumin da ya zo muku campaign shine ya ga muku cewa ainihin me zai muku, ya tabbatar muku da irin abin da zai muku mai muhimmanci, sai ku ga cewa ya cancanta ku zaɓe shi ko ku ƙyale shi. Yawwa, wannan shine abin da ni ake aka ra'ayi, ba wai kawai ku zaɓi mutum ba ba tare da wata ajanda da zo muku da ta wacce za ku bin cewar in ya hau me zai muku. To in ya zo muku da wani abu na karɓa, na cewa ku karɓi taliya a hannunsa ko wani kuɗi, to ni a tunanina shine tunda mata ne mafi yawanci masu zaɓen nan, ku karɓa, amma kuma ku je ku yi ra'ayinku. Kada ku zaɓi mutumin da ya ba ku wani abu don ku zaɓe shi, in ku zaɓe shi cewar aljunsa zai mayar. Gwara ku zaɓi wanda ku san cewa bai ba ku komai ba, amma zai muku aikin da ya dace na ci gaba da ilimi da lafiya da tsaro. Domin tsaro shine abin nan abin da yake damu mai za ƙasar nan. Kowa ya sani cewa babu tsaro, ana fama da rashin tsaro, ana fama da yadda ake ɗauke mutane ana cin zarafinsu. To ni wannan abu shine babban matsala ta a mulkin Najeriya, cewar an buɗe kamfen, ba kamfen ɗin ba, to a san waye kamata ya zo ya ku zaɓa. Kuma sannan mutum ya zo kamfen, da me ya zo muku? In wanda ya taɓa yin mulki ne, to ya zo muku da irin aikace-aikacen da ya muku wanda za ku ƙara zaɓar sa. Idan kuma wanda bai taɓa yi ba ne shi, wannan kuma alƙawari zai ɗaukan muku wanda idan ya ci zaɓen nan zai yi muku wannan alƙawarin. To wannan shine abin da kamata mutane su ringa ɗauka cewa kuma sannan in yi alƙawarin nan ya cika, in bai cika ba to ku yanke masa hukunci, hisabi irin na siyasa, shine cewar kada ku ƙara bashi dama ya ƙara tenuwa ta gaba.
Muna nan muna ba da gudunmawa sosai a yi kamfe lafiya, ta yi lafiya da 'ya'yanmu da jikokinmu da meye da kowa da kowa. Kuma mun karkaɗe ƙuri'armu tana nan da 'ya'yanmu da ƙannanmu da jikokinmu saboda mu yi zaɓe.
'Yan Najeriya cewa dukkanin mutum ya sani cewa shi kamfen ɗin siyasa da aka buɗe, ya zama da mutum ya aiki da hankali. Dukkanin 'yan siyasa nan ba wanda zai ɗauko ɗansa ko ɗan ɗan uwansa ya sa a ciki sai 'yan talakawa. To don isa duk abin da mutum zai yi na hankali, tunda dai in an zaɓen nan wani ya tafi ya riga ya tafi, ba wanda zai ɗaya ma wani abu, kuma ba wanda zai ɗauko ɗansa ya saka a ciki saboda in dan za a harkar siyasa. To don kuma haka abin da yake kira da gwamnati ta kuma ta ba jami'an tsaro goyon baya, ta cire ba wai wannan ba ɗaukan site, wannan nata ne, wannan ba nata ba ne wajen yin kamfen. Ta goya wayannan baya su rahin kirki tunda suna jam'iyya ɗaya, wayannan su kuma a hana su walwala saboda ba jam'iyyar su ɗaya ba.
Ni gudunmawa da zan bayar a nan sai dai ta addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari wanda za su yi mana adalci.
Ai mu muna da babbar gudunmuwa da za mu bayar ga Arewa, saboda kowa ya zaɓi wanda Allah ya sa yake buƙata a rayuwarsa. Kuma gudunmuwar da za mu bayar a Arewa, kuma ga 'yan majalisa, ga shugaban ƙasa, dukkan kowanne za mu iya ba da gudunmuwa, duk wanda yake zai mana adalci.
Gaskiya gudunmuwa ta guda ɗaya ce, wadda katin zaɓe na hannuna, kuma insha Allah zan kare wannan shugaban ƙasar mai wanda yake kai akai na kaga sai kawo yanci akan takaddamar da ke rayuwa a kaina kuma da iyalai na da 'yan uwana gabaki ɗaya ƙasa.